Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Kamar yadda mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani su 24, an samu nasarar kama su a wurare daban-daban na faɗin jihar Kano bayan sun yi yunƙurin aikata laifuka. To alhamdulillahi, ya kamata mu gode Allah Subhanahu wata'ala, domin ko mafi yawancin laifuka da ake aikatawa na faɗan daba, ƙwacen waya, wato gaskiya abubuwan sun ragu sosai. Domin a cikin wannan satin daga makaman da muka yi, ba mu kama ko da mutum ɗaya da wannan zargi na faɗan daba ko kuma ƙwacen waya ba. Duk waɗanda muka kama ga su, su 24 a cikin sati ɗaya, wanda an fara aikin ne daga ranar 26 ga watan 10 na wannan shekara ta 2023 zuwa ranar 2 ga watan 11 na wannan shekara ta 2023, wanda 'yan sandanmu na Antidaba a ƙarƙashin jagorancin SP Hussaini Gimba suka kai ga nasarar kama su. To dai ga su, za ku ji daga bakin waɗansu daga cikinsu. Duk da yake cewa gaskiya dai kaman da muke kuma ana samun nasarori sosai, masu laifukan suna raguwa kuma abubuwan dai gaskiya suna raguwa sosai. To ga su dai za ku ji daga bakinsu. Assalamu alaikum, kuna ji na? Kuna ji na? Tsakani da Allah, wanda ya san cewa haka kawai 'yan sanda suka kama shi bai yi wani laifi ba, ya tashi tsaye. In ka san baka yi laifi ba aka kamo ka. To na ga diloli sun fi a cikin ku. Wanda ya san cewa an kama shi ne da ta'ammali da hodar iblis ta koken, ya tashi tsaye. Duk wanda ya san an kama shi da zargin koken, ya tashi tsaye. Koken, ku zauna. Wanda suka san an kama su da zargin da kuma kayan maye na ƙwayoyi su tashi tsaye. Da ƙwayoyi da sholisho, ƙwayoyi, sholisho da sauran kayan bugarwa. Ku zauna. Wanda suka sa an kama su da harkar sace-sace na kayan mutane a gidaje da shaguna su tashi. To ku zauna. A kamar yadda kuka gani, yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni gaba ɗayansu da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. To ga su dai, alhamdulillahi, za ku ga irin kayan da aka kama su da shi domin ganin cewa mutane sun kiyaye. Ga irin kayan nan, ga wasu daga nan, ga shi nan. Wannan da kuke gani, wato abubuwan da ake sha ne ana buguwa, kama daga su sholisho, ga su fara, su diyaza. Wannan ɗaurin da kuke gani na koken ne da aka kama a gurin waɗansu, da sauran wato kayayyaki da kuma kayan da aka sato. To yanzu dai za ku ji daga bakin waɗansu daga cikinsu. Waɗannan dilolin koken, oganku ya zo, ku turo min oganku nan ya zo. Ogan 'yan dilolin koken ya zo, yawwa, fito. Ina wanda aka kama da sholisho suka nuna wanda ya siyo musu, su ma su tashi. Masu sholishan nan, yaran da aka kama suna sha, suka nuna wanda ya siyar musu, ku zo tare da shi, ku kira shi, ku zo tare da shi. Ina mai wannan ƙwayar? Ina mai ƙwaya farar can? Zo nan, zo mu fara da kai. A kai mun magana da ƙarfi, kaji? Me sunanka? Da ƙarfi mana.
Adamu Abdullahi.
Na?
Adamu Abdullahi.
Shekarunka nawa?
27.
A ina kake da zama?
Goron Dutse.
Me kai?
A ƙwaya ce aka kama ni.
Wace irin ƙwaya?
Farar ƙwaya.
Me kake da ita?
Sha nake ina siyar.
Na?
Sha nake ina siyar.
Ka sha ka siyar. Ku je ka zauna. Ku zo masu sholisho. Me sunanka?
Jamilu Abdullahi.
Shekarunka nawa?
15.
A ina kake da zama?
Hotoro.
To kai me kai?
Sholisho aka kama mana ita.
A ina ka so?
A gurin wannan wanyan.
Ina yake? Nuna mun shi. Me sunanka?
Chigozie.
Shekarunka nawa?
38.
To me kai aka kamo ka?
Ka sayar musu solution.
Me suka yi da shi?
Suna sha.
Ka kai shekara nawa kana sai da sholisho?
Eh, shekara 2 yanzu.
Kai dan wani jiha ne?
Sa.
Eh?
Sa.
Which state?
Okay, Anambra State.
Ku je ku zauna. Kai zo. Me sunanka?
My name is Chidera Habat.
Eh?
Chidera Habat.
How old is you?
I'm 21 years old.
21 years. From which state?
I'm from Anambra State, sir.
Okay, you are here. What do you do that you have been arrested?
I'm selling cocaine.
Now?
I'm selling cocaine, sir.
You are selling cocaine.
Yes, sir.
How long have you been selling cocaine in Kano?
Last 2 years.
Eh?
Last 2 years.
2 years.
Yes, sir.
Do you take cocaine? You take cocaine also?
No, sir.
To which set of people do you use to sell it to?
I used to sell it to my customer. I
Eh?
I used to sell it to my customers.
To, kamar yadda kuka ji dai, ga sunan gaba ɗaya, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni za a fara da bincike, kuma da zarar an kammala bincike wasu za a miƙa su hannun NDLEA, wasu kuma za a gurfanar da su a gaban kotu. Muna amfani da wannan dama mu ji hankalin iyaye ana kula sosai fa da tarbiyyar yara da irin waɗannan ɓata gari da suke ɓata musu rayuwa. Muna godiya da haɗin kai da ake ba mu a kowane lokaci.